Ɗan wasa Nico Williams ya zama ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take matsa ƙaimi yanzu a hukumance, bayan sanarwar da shugaban ƙungiyar Laporta ya fitar a ranar Litinin cewa ƙungiyar za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin siyan ɗan wasan. Zuwan ɗan wasan ya kasance mafi girma ga shugaban ƙungiyar ta Barcelona da kuma kocin ƙungiyar Hansi Flick don ƙarfafa ƙungiyar. Amma babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine Barcelona na da matsalar kuɗi don aiwatar da irin wannan babban ciniki, idan aka yi la'akari da matsalolin kuɗi da suke damun ƙungiyar. Duk da yake shugaban ƙungiyar Laporta yana da ƙwarin gwiwa cewa Barcelona za ta iya biyan Nico Williams, a bayyane yake cewa sha'awarsu ta gaba tana da iyaka kan siyan ɗan wasa. Sanarwar da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya tabbatar da cewa Barcelona na da damar siyan Nico Williams, wanda ke da matuƙar muhimmanci ganin yadda manyan ƙungiyoyin Turai da dama ke tururuwa zawarcin ɗan wasan. Ta hanyar yin wannan kalamai a bainar jama'a, Laporta ya bayyana ƙarar cewa Barcelona na da matuƙar muhimmanci wajen siyan ɗan wasa Nico Williams, duk da ƙaruwar sha'awar wasu ƙungiyoyi da suke yi na Turai akan ɗan wasan. Ɗan wasa Nico Williams, kuɗin Barcelona yana da iyaka, wanda aka ƙayyade batun sakin ɗan wasan wanda ya kai kusan euro miliyan 58, adadin da ba zai yiwu Barcelona ta iya biya ba. Sai dai Barcelona za ta iya fafatawa da ƙungiyoyi masu damar ɗaukar ɗan wasa. Ƙungiyar ta Catalonia tana sane da haka kuma ba ta da niyyar shiga yaƙin neman siyan ɗan wasan, musamman ma idan ƙungiyoyin Premier suka matsa ƙaimi wajen ɗaukar sa. Barcelona na fuskantar ƙalubale mai tsanani daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Chelsea da Bayern Munich, da kuma yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta iya shigowa fafatawar sayan ɗan wasa Nico Williams. To a nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United za su fafata wajen zawarcin ɗan wasa Maguire, ganin cewa ɗan bayan ya shirya yin watsi da sabon tayin kwantiragin da Crystal Palace za ta yi masa. Ana sa ran Manchester United za ta cimma farashin da aka gindaya kan siyan ɗan wasa Joshua Zirkzee kan fam miliyan 34 kafin a raba ɗan gaban na Netherlands mai shekaru 23 da Bologna. Arsenal na fatan kammala cinikin ɗan wasa Ricardo a makon nan bayan tattaunawa da Bologna akan ɗan bayan na Italiya mai shekaru 22. Ita ma Everton tana da ƙwarin gwiwar doke Crystal Palace wajen siyan ɗan wasa Bologna bayan wata yarjejeniya da suka yi da Hull City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta buƙatar sayar da wasu 'yan wasa kafin ta siyi wani, idan inda ake sa ran daga cikin waɗanda za ta sayar akwai Kingsley Coman, ɗan wasan Faransa, da ɗan bayan Netherlands Matthijs de Ligt, da 'yan wasan tsakiya na Jamus Leon Goretzka da Joshua Kimmich da kuma Serge Gnabry da kuma ɗan wasan bayan Canada Alphonso Davies. Ɗan bayan Nice da Faransa Jean-Clair Todibo yana son tafiya Juventus bayan maganar komawa sa Manchester United ta wargaje. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla na sha'awar sayan ɗan wasan tsakiya na Spaniya Saul Niguez daga Atletico Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na duba yiwuwar musayar ɗan wasa tare da kuɗi ita da Aston Villa akan ɗan wasan tsakiya na Villa ɗin Jacob Ramsey mai shekaru 23 da kuma ɗan wasan Tottenham ɗin Giovanni Lo Celso na Argentina mai shekaru 28. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da AC Milan da kuma Liverpool da Juventus na zawarcin ɗan wasan gaban Borussia Dortmund Karim Adeyemi tun kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ta sha kashi a wasan ƙarshe na cin kofin zakarun Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan wasan mai shekaru 22 ana ɗaukarsa a matsayin wanda zai iya barin ƙungiyar ta Bundesliga a wannan kaka. Hakan dai ba wai don ba sa jin daɗin yadda Adeyemi yake taka leda a ƙungiyar ba, amma ana ganin kakan nan da ya da ƙungiyar ba ta dace ba, wanda hakan ya sa ƙungiyar ke son yin la'akari duk wani tayin da zai kai sama da euro miliyan 30 kan ɗan wasan. Ko da yake akwai sha'awa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, AC Milan, Liverpool da kuma Juventus suka nuna. Adeyemi, wanda aka ji kwanakin baya ya raba gari da wakilinsa. Sai dai ana ci gaba da tattaunawa da hukumomi da dama kan wanda za su wakilce shi, kuma ya kamata ya yi ƙarin haske game da lamarin nan ba jimawa. Karim Adeyemi ya buga wasanni 34 a dukkan wasanni da ya buga a kakar wasan da ta wuce, inda ya zira ƙwallaye biyar, ya taimaka aka ci biyu. To shi ko ɗan wasa Alphonso Davies yanzu ya fi dacewa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wannan kaka maimakon ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Jaridar AS ta rawaito a ranar Litinin akan wani labari da mujallar wasanni ta Jamus ta wallafa kan cewa makomar ɗan wasan Alphonso Davies mai shekaru 23, wanda a yanzu haka yake Copa America tare da Canada, yana shirin fuskantar ƙasar Argentina a wasan kusa da na ƙarshe, ya kasance cikin shakku yayin da ya rage shekara ɗaya a kwantiraginsa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukarsa idan zai iya ƙulla yarjejeniya. A yanzu dai Alphonso Davies ya karkata Ga tafiya a wannan kasuwar musayar 'yan wasa maimakon ya tafi kyauta a kaka mai zuwa. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na kan gaba a jerin gwanon domin siyan ɗan wasan, sai dai Bayern Munich na buƙatar kuɗi bayan da suka siyo ɗan wasa Michael Olise. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta amince da tayin euro miliyan 50 kan ɗan wasan baya Leny Yoro daga Manchester United. An rawaito cewa United ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen zawarcin ɗan wasan, inda ɗan wasan mai shekaru 18 ya fi so ya je, amma yarjejeniyar ta yi nisa, don haka akwai sauran lokaci da zakarin na Spaniya za su iya bi diddigi domin ɗaukar ɗan wasan. An rawaito a baya a ranar Talata cewa Real Madrid na son kulle yarjejeniya da Leny Yoro da wuri-wuri, kuma suna fatan samun ɗan wasan ya shiga cikin tawagar farko kafin a dawo kaka fara atisaye. Majiyoyi sun bayyana cewa Rodrigo Fez a watan Maris cewa Real Madrid na yin la'akari ko za ta kawo Leny Yoro a wannan kaka ko kuma su jira har sai kwantiraginsa da Lille ya ƙare a shekara mai zuwa. Jaridar Spain Marca ta rawaito a ranar Talata cewa akwai kyakkyawan alaƙa da Real Madrid cewa za ta kulle yarjejeniya da Yoro kan euro miliyan 40, wanda ya ƙasa da farashin farko na euro miliyan 100 da Lille ta saka.